Duk mutumin da ya auri matar da ba ta son sa, ina tabbatar muku, ku gaya masa, wallahi bai san aure ba, bai san daɗin aure ba. Wanda ya san aure, ya san daɗin aure, shine wanda ya auri matar da take son sa, yake son ta, amma ba matar da ba ta son ka ba. Me jin daɗi a cikin auren matar da ba ta son ka? Saboda maye ne kai, me za ka samu a cikinta? Ga mata nan da yawa, wani samu sai ba a gazi. Allah ya baka rufin asiri, Allah ya baka arziki, Allah ya baka dukiya, ka je ka auri wacce take
Ne ta tambayi mijinta za ta unguwa, sai ya hana ta, sai ya ce in ta fita ta ƙofar nan, ya nuna ƙofar, to akan aurenta, sai ita kuma ta fita ta window. Menene matsayin wannan? Kai, ina ji wannan yadda drama ce wannan, kaga ai.
Sai ce shi kan ba zai bari ɗansa yi kuka ba. Ce ya ku shiga wuta, kai ma ka shiga. In za ka ci amana, ina kai ina aljanna? Kana ana tashin alkiyama za a nuna mutum ita a cikin hawiya. Allah ce ya shiga ya ɗauko ta tafi aljanna. Mala'iku ma bangaje su zai yi dan ya shiga ya ɗauko ta, yana sako ta a kafaɗa, sai ya zo bakin gaba sai ta subuce kamar tarwaɗa. Haka zai dinga har abada duk wanda ya ci amana. Amma saboda ba mu da ƙarfin.